Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Ana neman malaman Wahabiyya, Salafiyya, Izala, musamman irin su Malam Lawan Triumph da irin da Dr. Idris Dutsen Tanshi, su zo su ba da amsa a game da yadda ake sai da carbi a Madina, Madina garin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda su wa'annan su Malam Triumph, su Dr. Idris sun ce yin amfani da carbi biɗa ne, yin amfani da carbi biɗa ne, da sauran maganganu da suka yi, duk da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito ya nuna cewa amfani da carbi yanzu ya gano cewa ba biɗa ba ne ba, ya halatta. To su kuma wa'annan malamai su Malam Triumph sun nuna cewa lallai biɗa ne, ba daidai ba ne ba. To ana Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota yanzu haka yana garin Madina, ya kawo mana inda ake sayar da carbi sosai a kusa da masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu yanzu za mu sada ku da shi Sheikh Mai Ɓarota, yau za ku ga inda ake sayar da carbin, inda ya tura ƙalubale a gare su, kamar yacca suke cewa maulidi biɗa ne, inda maulidi abu ne mai kyau, me isa ba a yi shi ba a garin Madina, me isa ba a yi shi ba a garin Makka? To shikenan, ga carbi, tunda carbi yanzu abu ne mai kyau, tunda yanzu gashi ana sai da carbi a garin Madina kuma ana sai da shi a garin Makka, me yasa su ma kuma suke hana yin amfani da carbi, suke cewa biɗa ne? Amma ga Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a ji cikakken bayani, a yi sauraro lafiya.
Barakatuhu. Masu cewa carbi biɗa ne, ba sunna Annabi bane sallallahu alaihi wasallam, to muna kira ga 'yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku damu. Tambayar da za mu yi wa kowane bawahabiye shine, idan har carbi biɗa ne, ba sunnan manzo Allah bane, to me yasa kusa da masallacin Madina ake siyar da shi? Hasali ma a Madina ake haɗa carbin, ake ƙera shi. Bayan nan hasali a Makka ake ƙera carbi. To muna kai tahaddi ga dukkan wanda ya ce carbi ba sunna Annabi bane, to ya zo ya fara gaya wa mutanen Madina su daina sayar da carbi, ko kuma a daina ƙera carbi, ko kuma a'a, ya su zo su gaya wa mutanen Makka a daina ƙera carbi a Makka, ko kuma a daina sayar da carbi. To kaga idan har carbi ba addini ba ne, bai kamata mu gan shi a Madinan manzo Allah ba. Ka san waɗansu abubuwan an yi magana sai su ce wai a maulidi Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, a yi a Makka ko ba a yi a Madina. To carbi ma gashi kuna ta ƙoƙari, musamman Lawal Triumph, sai an hana mutane riƙe carbi. To gashi kuma carbin inda ake ƙera shi da inda ake sayar da shi ma a garin Makka ne, hakan nan a garin Madina. To yanzu gashi shago ne su kuma suna nan da yawa, amma na fara ɗauko muku ɗaya daga cikin shaguna kusa da masallacin manzo Allah inda ake sayar da carbi. Bari sanya muku ku gani.
Allah masu cewa ba a carbi ba sunna bane, to gashi kuma ana sayar da shi kusa da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na su Lawal Triumph masu cewa carbi ba sunna bane, gashi a masallacin manzo Allah ake sayar da carbi. Shi nan kamar yadda kuke gani.
الصبح كم؟ وين يا حبيبي؟ الصبح 5 ريال. أنت تجي 4.5. 3 ريال، يلا.
3 ريال؟
أيوه.
أيوه.
لا، ما فيش 3 ريال.
أيوه.
هو
هل لك مثل هذا؟
لا، لا يوجد، فقط نيجيريا من يعمل.
في نيجيريا، إنما نستعمله للعدد.
نعم.
إذا تريد أن تستغفر الله 100، يعني 1000.
يعني 100,000.
أيوة.
إلى مليون؟
إلى مليون للعدد فقط. شكرا، بارك الله فيكم.
لا، هو لماذا؟
To yan uwa, kamar yadda kuka gani, nan Madinatul Munawwara ne, kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma gashi nan yadda a shago ne za ga cika fal, amma ana sai da carbi. Kuma A mai da shi addini. To ina Wahabiyawa da suke cewa carbi ai ba addini ba ne, ka irga da hannu? Shin mutanen Madina ba san cewa carbi ba addini ba ne, amma suke kera shi, bacin sun kera suke siyarwa? Sannan mutanen Makka ba san carbi ba addini ba ne, shi ma suke kera shi har suke siyar da shi, gashi nan. Ba idan har carbi bid'a ne ko ba addini ba ne, bai kamata a gan shi a Madinar manzon Allah ba, kusa ma da masallacin manzon Allah, kuma bai kamata a gan shi a Makka ba, kusa da masallacin Allah. Saboda ku daina barin Wahabiyawa suna ainihin wannan ɗinku, mai ake cewa, kuna ainihin ɗaukar hankalin suna cewa babu sufaye. Yanzu nan inda nake gidan wani babban sufi ne, masoyan manzon Allah, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ya gayyace ni, ya kawo ni gidan shi, na ya neme ni ya kawo ni gidan shi. Babban jami'i ne na gwamnati a ƙasar a Madina. Nan gidan shi ne, barin haska muku ku gani. Kamar yadda kuke gani gashi, kamar yadda kuke gani gashi, kun gani, nan gidan wani babban jami'in gwamnati ne a ƙasar Madina, wanda yana daga cikin mutanen da suke bibiya na, musamman in ne karatu na Larabci ɗin nan, suna bibiya na a social media, kuma ya neme ni. Kamar yadda kuke gani gashi can ma a kwance a falon shi ne muke, gashi can a kwance akan gado. Kamar yadda kuke gani gashi nan gidan shi ne, nan falon shi ne, daga ni sai shi. Ƙauna sosai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ya tabbatar da cewa ita tafiya dan Allah haka take. Gashi launin fatan su daban, launin fatan mu daban, amma soyayya dan Allah, soyayya dan manzon Allah ta haɗa mu. Gashi nan ba wai hotel ba ne ko wani abu, a'a, gida ne na wani babban jami'in mai faɗa a ji na gwamnati a ainihin nan garin Madinatul Munawwara. Kuma ga ni a gidan shi, kuma ya gayyace ni, kuma masoyin annabi ne, kuma batijjani ne, kuma ɗan faila ne. Kuna cewa babu ko? To ga mu hasali a ƙasar Madinatul Munawwara da Saudiyan muna da ɗaliban da Larabawa ne suke iya sauke mu a gidansu saboda ƙaunar mu ga manzo Allah. Saboda haka a Zazzawi ka ƙara gaya musu, a Zazzawi in dai carbi bid'a ne, to gashi nan a Madina ana siyarwa. To me yasa Madinawa suke siyarwa? Shin sun san bid'a ne suka take sani suke siyarwa? Sun san haramun ne suka take sani suke siyarwa? Kuma me yasa ake siyar da shi a Makka? Bari in ƙara samu ku bidiyon ku gani. Bari in ƙara samu ku gani. Gashi nan. Bari in sake samu ku bidiyon ku gani.
To, ga mu a Madina kusa da masallacin manzo Allah, masu cewa ba a carbi ba sunna ba ne. To gashi kuma ana sayar da shi kusa da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na su Lawal Triumph masu cewa carbi ba sunna ba ne, gashi a masallacin manzo Allah ake sayar da carbi. Shi nan kamar yadda kuke gani.
الصبح كم؟ وين يا حبيبي؟ الصبح 5 ريال. أنت تجي 4.5. 3 ريال، يلا.
3 ريال؟
أيوة.
أيوة.
لا، ما في.
إذا اخترت. أيوة.
هو
هل لك مثل هذا؟
لا، لا يوجد، فقط نيجيريا من يعمل.
بنيجيريا. إنما نستعمله للعدد.
نعم.
إذا تريد أن تستغفر الله 100، يعني 1000.
يعني 100,000.
أيوة، أيوة.
إلى مليون؟
إلى مليون. للعدد فقط. شكرا، بارك الله فيكم.
لا، هو لماذا؟
To, kun ji yadda shi mai siyarwa ɗan Madina ne, ɗan Madina ne, amma ga shi yadda ya tabbatar da carbi ana amfani da shi ne wurin ƙirga. Daman carbi ba wani abu ba ne, in za ka yi wani salati ko abin da ya kama da haka mai adadi mai yawa, sai ka yi amfani da carbi. Amma carbi ba wani abu ba ne wanda za a ce wai kamar yadda ku kuke gani Wahabiyawa kamar ana bauta ma carbi ne. A'a, ba haka ba ne. Kamar ana bauta ma carbi, ba haka ba ne. A'a, carbi an tanaji shi ne saboda lissafi, adadi. Kamar yadda wai ga wani yana cewa wai au ashe magariba ta yi. To nan ba magariba ba ne, nan an riga an yi isha'i ma.
Nan an riga an yi isha'i, ka ji ko? Nan isha'i ma an riga an yi. Tsakaninmu da Najeriya ai awa 2 ne. Eh, tsakaninmu da Najeriya awa 2 ne. Nan mun riga mun sallar isha'i ma. Kai dai yanzu zaka tashi ka yi magariba, saboda tsakaninmu da ku awa 2 ne. An gane? Kai zaka tashi ka je ka yi magariba. Mu nan mun riga mun yi isha'i ma. Saboda haka carbi wani abu ne wanda yake masu cewa kar a sayar da carbi ko kar a riƙe carbi, idan sun isa su zo su hana a Madina. Eh, kuma inda ba addini ba ne da ba sayar da shi a Madina ba, inda ba addini ba ne da ba sayar da shi a Makka ba. Gashi kuma kuna ji yadda na tambaya shi mai sayar da carbin, ya tabbatar da carbi wani abu ne da ake amfani da shi na adadi, kuma babu laifi amfani da carbi. Saboda haka insha Allahu rabbi za mu yi ta kawo muku abubuwa wanda za su tabbatar da ƙaryata ainihin wa'innan mugayen wahabiyawa. Sannan yanzu insha Allahu rabbi za mu sanya muku, ko kuma in ce zuwa anjima za mu iya sanya muku shiganmu ziyara wurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inda muka je muka kai dafi, muka je muka kai cappa ga shugaba jagaba Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda daman mu abin da ya kawo mu kenan. Wallahi tallahi abin da ya kawo mu kenan, mu je mu ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Eh, abin da ya kawo mu kenan, ziyaran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ziyaran annabi ba shine.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا من له لواء الحمد. الصلاة والسلام عليك يا صاحب المعراج. الصلاة والسلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات. الصلاة والسلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا من له لواء الحمد. الصلاة والسلام عليك يا شفيع يوم المحشر. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. المدد المدد يا رسول الله. العناية العناية يا رسول الله. الكفاية الكفاية يا رسول الله. الولاية الولاية يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا أبا فاطمة الزهراء. الصلاة والسلام عليك يا أبا القاسم. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا رسول الله. الصلاة والسلام عليك. الصلاة والسلام عليك.
الصلاة والسلام عليكم يا رسول الله.
الصلاة والسلام عليك.
To, ‘yan uwa, wannan ziyarar Annabi Muhammad kenan wanda muka shiga. Nan da kuka ga muna shiga a raudar Annabi ce. Raudar Annabi ce inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance, inda da muka zo ba inda muka yi sai can. Daman Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa fa man kana yanhu lil madinati za'iran siwahu, sai ce fa inni qad jitu Ahmada za'ira. Duk wanda ya kama hanya ya je Madina ya tafi ziyaran wani abu wanda ba manzon Allah ba, yace to ku sani ni wallahi banda inda zan je ziyara sai wurin manzon Allah, inji Shehu Ibrahim. Wanda zaka ji Yusuf Nabahani yana cewa ujbil madinati talqa samma karima khairal wara nasaba wa akrama kima huwa man gada bil mu'minina rahima huwa kiratullahi alqadim qadima. Wanda kaji zai hana ajiye a ziyarci manzo Allah, wallahi sai dai soko, sai mara alkhairi, sai mara rabo, sai mara sa'a. Amma duk wani malami na addini da ya san abin da yake yi zai gaya maka idan ka tafi aikin haji ko umara, to kada ka yi ganganci ka gama ba tare da ka je ka ziyarci manzo Allah ba. Rashin ziyarar manzo Allah wata irin kasassaɓa ce, muguwar kasassaɓa a rayuwa. Rashin ziyarar manzo Allah wani irin wauta ne a rayuwa. To mu da muka zo inda muka fara darawa, wallahi al'azim ko masauki ba mu je ba. Inda muka fara darawa shine wurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Nan muka tafi kai tsaye, muka je muka ziyarci ma'aiki, muka ga masoyinmu, masoyinmu ya gan mu, muka isar da saƙon gaisuwanmu. Wa mun isar da gaisuwa ga Sayyidina Rasulullahi, ga dukkan masoyanmu, ga dukkan wanda suka ce mu gaishe shi, har ma da wanda ba su ce mu gaishe shi ba. Ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kada ku bari ita ma a hana ku.
Akwai wani dattijo ana kiran shi Lukuwa a Sokoto, ya ce idan ka je aikin hajji ko ka je umara ka ziyarci manzon Allah ka yi aikin banza. Haka wannan tsohon ya faɗa. To lallai ilalla tsohon Najadu Lukuwa Sokoto, kai ne zaka ga aikin banza, amma mu ziyarar manzon Allah ba aikin banza bane a wurinmu. Wallahi al'azim, ziyarar annabi ba aikin banza bane, bal ba ma haka ba, qurbatun min a'zamil qurbat, wani irin kusanci ne, wani irin ibada ne, mafi girman ibadan ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Man lam yazur rasulullahi faqad jafahu. Duk wanda bai je ziyarci manzo Allah ba, ya ma annabi wauta, ba ƙaramar wauta ya ma manzo Allah ba, yayi ma sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramar wauta ya ba. Saboda haka da muka zo Madina, wallahi ba mu tsaya ko ina ba, ko masauki ba mu je ba. Mai an san bakuntan mu shine Annabi Muhammadu. Wurin shi muka je kai tsaye, ya amsa bakuntan mu, muka je muka kai ziyarar wurin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shek Usman bin Fodi yana faɗa cikin yabon manzon Allah ce halima siratu na wa ɗaibata musri'an, sai ce la azura qabr al-hashimi Muhammadi. Ina ma in samu tafiya in tafi ɗaibar manzon Allah domin in ziyarci mai bahashimin dangi wanda ake kira mai suna Muhammadu Ahmadu. Duk da shi wannan tsohon na da ake kira Lukuwa a Sokoto, shi daman maƙiyin manzon Allah ne ko maƙiyin Sheikh Usman bin Fodi ne, domin yana daga cikin mutanen da suka ce za su je sai sun haƙo kabarin Sheikh Usman bin Fodi, sai sun haƙo shi, sai sun haƙe hubbara sun fito da shi. To in suka fito da shi ba musamman ina za su kai shi ba. Wanda kake cikin kabarinka an maka sutura an sanya ka, wanda manzo Allah ke cewa lil mar'ati sitrani, mace tana da sutura guda biyu, alqabar wa zawju, mijinta da kuma kabarinta. To yanzu a ce an maka sutura an kai kabarinka, mutum ya rinka attempting din zuwa ya je ya tono ka, wannan masoyinka ne? Ka tabbatar da ainihin makiyinka ne. To wannan Lukuwa tsohon Najadu a Sokoto ya fito ya ce lallai ilalla sai sun yi gangami sun tafi sun je sun tono kabarin Sheikh Usman bin Fodi. To Sheikh Usman bin Fodi, Allah ya kara masa yadda, yana cewa halima siratu na wa ɗaibata musri'an, sai ce lai azura kabarin Hashimi Muhammad. Ina ma in samu tafiya, tafiya kuma in tafi da gaggawa, ina zan je? Lai azura kabarin Hashimi Muhammad, domin in ziyarci annabin nan mai bahashimin dangi. Sannan bayan Sheikh Usman bin Fodi, Alfazazi shi ma ya faɗa a cikin Ishiriniya yake cewa kalilai ya uja bil muhassab wanzila wala tabgiya an haifihi mutahawwala wa akrim bihi maganan taharrahu manzila a haqqu ibadillahi bil majdi wal ula, sai ce nabiyyan lahu a'lal jinani mubawwa'u. Yace kalilayya ya kuma soyayya na guda biyu, uja bil muhassabi, ku karkata ku tafi can muhassab, wanzila ku saukaka, wala tabgiya an haifihi, kada ku karkace daga haifin manzan Allah, makwancin manzan Allah, mutahawwala, kada ku samu wurin karkacewa, kada ku karkace, in kun tashi kawai ku tafi wajen manzan Allah kai tsaye. Wa akrim bihi maganan, ku nafa wurin manzan Allah shine masauki. Kamar yadda da muka zo garin Madina yau 24 ga watan 11 shekara ta 2023, ba mu je ko ina ba wallahi sai wurin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, nan ne ya zama masaukin mu. To haka lallai ya nuna cewa soyayya da manzon Allah gaskiya ce. Mun yi wannan tafiya kusan mu uku ne, da ni da shehi shehi mai Tajul Izzi da ɗan uwa Yahaya Sahabi a Sankawi, wanda nan ba da jimawa ba insha Allah za ku gan mu a tare kamar yadda kuka gan mu a matsar filin jirgin sama lokacin da za mu taso har muka sauka. Musamman shi shehi shehi mai Tajul Izzi, jirgin mu ɗaya, wurin zaman mu ɗaya, kuma kusan zan ce masaukin mu ma ɗaya. Shehi shehi mai Tajul Izzi, mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda da shi ne muka dira wannan gari mai albarka. Saboda haka wannan Madina gari ne mai albarka. Madina tana da sunaye da dama kamar yadda muka kawo muku ɗazu. Akan kira ta da Taiba, akan kira ta da Madina, akan kira ta da Munawwara, akan kira ta da Tabatun, sannan akan kira ta da Addar. Akan kira Madina da Addar. Wannan sunaye ne kaɗan daga cikin sunayen Madina wanda Annabi yake faɗa a kanta, ita kanta Madina da kuma mutanen Madina: hubbul ansari alamatul iman wa bughdul ansari alamatul nifaq. San 'yan Madina Alaman imani, ƙin 'yan Madina kuma alaman munafunci. To ga mu a cikin Madina, kuma wallahi annabin dai, annabin dai, mu annabi muka nufa, kuma wurin shi muka zo, kuma gare shi muka fake, kuma tattare da shi muka samu ainihin masaukinmu, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka muna kira ga dukkan wani mutumi wanda yake da niyyar zuwa aikin hajji ko umara, to duk sanda za ka zo kada ka yadda a fara kai ka Makka directly, a kawo ka Madina, ka zo ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisai, duk da duk wani hadisi da ke nuna daraja na manzon Allah, za ga Wahabiyawa sai sun yi ƙoƙari sun ƙaryata wannan hadisin, ko su ce mai hadisi mai rauni, ko kuma su ce mai hadisi da ifi, ko su ce mai hadisi mawqufi ko munqati ko mursal ko mursalsal ko shazi, ko ma su ce mai hadisi mawdu'i. Ba abin da ba sa faɗa, saboda mai hadisin yana nuna ganin girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man zarani bil Madina kaman zarani fi hayati, duk wanda ya ziyarce ni a Madina kamar ya ziyarce ni ne a rayuwana. A wani kaulin zaka ji yana cewa man zarani ba da mauti kana kaman zarani fi hayati, wanda ya ziyarce ni bayan mutuwa na ya ziyarce ni ne kamar ina raye. A wani hadisin zaka ji annabi yana cewa man hajja falam yazurni faqad jafani, duk wanda ya aikin haji bai ziyarce ni ba yayi mini bauta. To zaka ji Alƙadi Iyad yana faɗa, ya ce to yi ma annabin bauta kuma wannan kafirci ne, yana fitar da mutum ga addinin musulunci kamar annabi bauta. Saboda haka mu a wurin mu sufaye ziyaran annabi ibada ne, ziyaran annabi Muhammadu dole ne, wajibi ne mu a wurin mu. Wallahi shi kanshi masallacin ba dan annabi ba da mun tsaya masallatan garuruwan mu mun yi ibadojin mu, amma saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama muke zuwa. Saboda haka zan ƙara sanya muku bidiyon raudan annabi ku gani. Dalilin da yasa muke ɗaukowa saboda baka taɓa zuwa ba, to kaga cikin raudan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ganin ma daga nan zai iya sawa ka dace alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai annabi na da kima da daraja a wurinka.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا من له لواء الحمد، الصلاة والسلام عليك يا صاحب المعراج، الصلاة والسلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات، الصلاة والسلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا من له لواء الحمد، الصلاة والسلام عليك يا شفيع يوم المحشر، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، المدد المدد يا رسول الله، العناية العناية يا رسول الله، الكفاية الكفاية يا رسول الله، الولاية الولاية يا رسول الله، النصرة النصرة يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا أبا فاطمة الزهراء، الصلاة والسلام عليك يا أبا القاسم، الصلاة والسلام عليك يا سيدنا رسول الله، الصلاة والسلام عليك. الصلاة والسلام عليك.
‘Yan uwa, ina fata duk wanda yake bibiye da mu a wannan lokaci mai albarka zai ji daɗin ganin wannan wuri da kuka gani, farfajiyar da annabi ke kwance ne. Gefe nan na dama ta nan wajen sayyidina Rasulullahi ke kwance da sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru. Idan ka shigo wannan wuri za ka ga an rubuta da ɗanyen zinari shafa'ati yawmal qiyamati min adil kaba'ir min ummati, ceto na ranar alƙiyama zan ceto wanda suke da manya-manyan zunubai daga cikin al'ummata. Abu na biyu, za ka ga an rubuta innal ladzina yaqudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Aya ta biyu, aya ta farko kenan. Sannan in ka duba nan makwancin manzo Allah za ka an rubuta ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
Wannan ayoyin na da yawa, amma waɗannan su ne waɗanda na kiyayo, da kuma hadisai suna da yawa wanda aka rubuta da ɗanyen zinari a gefen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna kira, muna fata wanda bai samu daman zuwa wannan wuri ba, Allah ya ba shi daman zuwa. Ita aikin hajji so ɗaya farilla ne a kan dukkan wani musulmi. Haka nan ita ma umara so ɗaya farilla ne akan kowane musulmi, musamman ma dai aikin hajji. To idan ya zamanta cewa mutum yi aikin hajji so ɗaya ko yi umara so ɗaya, to sauran sukan zama sunna ne zuwan da za a yi ta yi. To Allah ya sa duk shekara ya zama duk wata mu rinƙa zuwa muna ziyaran kabarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wallahi ko kuɗin mu kenan a aljihunmu za mu cire mu biya mu zo mu ziyarci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, domin dukkan alkhairi na cikin ziyarar manzo Allah. Allah kar ka ba mu kuɗin da ba za mu iya cirewa a aljihunmu mu biya mu zo wajen annabi ba. Inda za ka ba mu kuɗi ya Allah, ba za mu iya cirewa ba har sai mun tsaya mun jira wani ya biya mana tukunna mu zo. Allah kar ka ba mu wannan kuɗin. Allah ka ba mu kuɗin da duk lokacin da muka ji zuciyarmu ta buga tana son ganin masoyi, to Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu dama mu zo saboda sai na Rasulullahi, mu zo mu ziyarci sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, alfarman shugaba jagaba sallallahu alaihi wa sallama. Saboda ka ƴan uwa, a taƙaice kenan abin da za mu iya kawo muku a wannan rana mai albarka. Ziyarar manzon Allah, ku zo ana ziyarar manzon Allah. Masu hanawan ma har yanzu hanawan ya ƙi hannuwa, domin gashi nan daga an yi juma'a suke buɗewa a je a ziyarci manzon Allah ranar juma'a. To kaga wasu cewa ziyarar babu kyau, inda babu kyau ai da su ƴan Madina da basu bin mun je mun yi ba. Mai cewa aikin banza irin su lukuwa, ziyarar manzon Allah aikin banza, to ai da aikin banza ne, to da Larabawan ba su bari mun je mun yi ba. Saboda haka muna nan zuwa za mu zo muku da karatu da raddi mai kyau akan lukuwar Sokoto game da wannan ɓaramɓara ma sakin zance, barin zance da ya akan jarumin annabi, wanda kowa ya gane ƙiyayyar annabi ce da kuma kafirci a cikin zuciya zai sa ka faɗa wa manzo Allah irin wa'innan kalaman marasu daɗi. Allah ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota kenan a yayin da yake yanzu haka a garin Madina, inda gashi an ga yacce ya kawo muku ƙatoton shago a garin Madina ana sai da carbi, kuma hukumar Saudiyya bata hana sayar da carbi a wajen ba. Inda an ji yacce ya ƙalubalance su da cewa tunda yanzu me isa ba, tunda yanzu amfani da carbi, tunda yanzu ana sai da carbi a garin Madina da Makka, me isa suke haramta kuma yin amfani da carbi? Kamar yacce suke kafa hujja da cewa ai maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da halal ne da an yi shi a Makka da Madina. Shin me isa kuma yanzu ga carbi dai, me isa suke hana amfani da carbi? Al muna jiran amsar su da kamu a game da wannan tambaya da aka wurga musu. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.